Allah ta'ala ya ce gami da masu imani lokacin da za su shiga aljanna, ya ce: "Wallazina yajtanibuna kaba'iral ismi wal fawahisha", sai ce illa lamam inna rabbaka wasi'ul maghfira. Su ne waɗanda suke nisantar manya-manyan zunubai da kuma mummunan zunubai. Allah ce illa lamam, sai dai ƙananan zunubai, tunda ba masu bai ba ne su, ba za a rasa su tare da su. Amma duk da haka sai Allah ce inna rabbaka wasi'ul maghfira, Ubangijinka mai yalwan mai gafara ce mai faɗi. Da ya ce in tajtanibu kaba'ira ma tunhauna anhu, sai ta nukaffir ankum sayyi'atikum. In za ku nisanci manya-manyan zunubai, Allah ya ce za mu kankare muku ƙanana. Ashe wannan yake nuna cewa manyan zunubai da mummuna su ne ba a samu a wurin mummunai, amma ƙanana ana iya samu tare da su a rayuwa. Da Allah ta'ala ya ce wal ya'fu wal yasfahu, sai ce ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum? Ku yi afuwa, ku yi rangwame, ku ba ku so Allah muku afuwa? Ashe zan iya ma ba daidai ba, abin da ya kamata kai haƙuri da ni. Wata ran za ta jiyo kamar ba daidai ba, abin da ya kamata in yi haƙuri da kai. Idan muka ɗauki kanmu akan wannan, na yafe ma dan ina fatan Allah ya yafe mini, ka yafe mini dan kana fatan Allah ya yafe ma, sai a tashi a gobe kiyama Allah ya yafe mu. Lura da wata ƙa'ida da Allah yake da, wallahi duk wanda ya mu'amalanci mutane kyakkyawar mu'amala, sai Allah mai kyakkyawar mu'amala har a hili kiyama. Domin ƙa'ida ce a addini, aljaza'u min jinsil amal.